Ta'addanci yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙalubale da mutanen Afirka suke fama da su. Ta'addanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da sun samu farko amma ƙarshen su zai yi wuya. A cikin rayuwa akwai wasu abubuwa waɗanda za su iya samun farko a duniya amma ƙarshen su ne zai yi wuya. To ta'addanci yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Abin tambayar mu a yau shine, ta ƙaƙa ne mutane suke samun damar shiga a cikin wannan ta'addancin cikin sauƙi? Mun sani ana kashe 'yan ta'adda sosai a kowace rana, amma me yasa adadin su baya raguwa a kowane lokaci? Abin suna ci gaba ne da haɓaka a ko'ina cikin ƙasa. Me yasa suke ci gaba da ƙaruwa a kowane lokaci? Wani system ne ke gare su? Wace hanya ce suke amfani da ita domin ci gaba da samun mutanen da suka shirya shiga cikin wannan ta'addancin? Wannan shine za mu gwada gano shi a yau a cikin wannan bidiyo. Abu ne wanda ba za ka iya sanin shi gaba ɗaya ba, sai dai ka yi hasashe. Kenan mu ma a yau cikin wannan bidiyo za mu yi hasashe ne, za mu ga kaɗan daga cikin hanyoyin da ake amfani da su domin shiga cikin ta'addanci. Afirka ƙasar mu ce, kashi na 10. Ta yaya ne ake shiga cikin ta'addanci? Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, ku tabbatar da cewa kun danna like a kasan wannan bidiyo ta yadda za ku saka min akan wannan aikin da nake mai wahala, kuma ku yi sharing, ku yaɗa shi ta ko'ina ta yadda mutane da yawa za su amfana. Bidiyo ne wanda zai taimaki mutane sosai a cikin rayuwarsu. Ku taimaka ku yi min wannan. 'Yan ta'adda sun kasance ne suna da ƙungiyoyinsu waɗanda suke ikirarin jihadi da su. Kowace ƙungiya abin da take ikirari da shi shine wai suna jihadi ne domin taimakon hanyar Allah, suna jihadi ne domin su saka mutane a cikin addinin Allah, wanda dukkanmu mun yi imani, mun yarda cewa wannan ba gaskiya ba ne, saboda addinin Musulunci bai koyar da mu ba irin waɗannan abubuwa cewa dole sai an bi ta wannan hanyar ce sannan za a iya saka mutane a cikin addinin Musulunci. Wannan sam ba addinin Musulunci ba ne. Ko da kana so ka saka mutum ne a cikin addinin Musulunci, ba ta wannan hanyar ba ce ya kamata ka bi. Domin abin da za mu iya lura da shi shine sun kasance ne suna kai hare-haren su akan mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, ba su ma tabbatar da cewa waɗannan mutanen shin musulmai ne ko kuma arnawa ba ne. Sun kasance ne dai suna ƙaddamar da harin su inda suka ga dama. Wasu kuma sun kasance ne suna garkuwa da mutane. Wai duk waɗannan ne suke kirarin cewa su suna kira ne akan hanyar Allah, akan mutane su shiga cikin addinin Allah, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Kenan a cikin 'yan ta'adda an kasance ne ana samun mutane da yawa waɗanda su marasa ilimi ne. Ga ta yadda ake yi mutane da yawa suna faɗawa cikin ta'addanci. Za a same su ne mutane waɗanda ba su yi karatu ba a cikin rayuwarsu, karatu na boko ne ko kuma na addinin Musulunci, za ka same su ne ba su yi ko guda ba daga cikin waɗannan karatun. Yanzu ya kamata ku san da cewa wanda ya kasance bai yi karatu ba a cikin rayuwarsa, yaron da ya taso tun yana ƙarami, ya girma, ya zan samari, ya kasance bai yi karatu ko guda ba a cikin rayuwarsa, abu mai sauƙi ne a iya wasa da hankalinsa, abu mai sauƙi ne a iya sarrafa shi yadda aka ga dama. Duk yadda ka zo mishi da wata dabara, zai yarda ne ya amince da ita, musamman idan ya kasance talaka ne wanda shi ma da ƙyar yake samun kuɗi. Sai yau gashi ka zo ka bashi wata dama, ka ce, "Wane, zo ka shigo cikin ƙungiyar mu, za mu baka bindiga, za mu baka kuɗi, za mu baka mace, duk abubuwan da kake buƙata za mu baka. Muna so dai idan dai muna buƙatar ka, za mu kai wani hari can wani ɓangare, to ka zo tare da mu mu ƙaddamar da wannan aikin tare da kai, za ka samu iko ne, daga yau babu kai babu talauci." Kenan kun ga abu mai sauƙi ne mutum ya iya amincewa da wannan tayin da aka yi masa na cewa daga yau zai fita ne daga cikin talaucin da yake damunsa, daga yau ai shi ma zai samu iko ne saboda za a danƙa masa bindiga ya yi duk abin da ya ga dama da ita. Kenan in kun bi wannan misali sai ku gane cewa babban dalilin da ya sa mutane da yawa suke faɗawa cikin ta'addanci shine rashin karatu. Duk wanda bai karatu ba, abu mai sauƙi ne a iya wasa da hankalinsa. Amma wanda ya kasance ya yi karatu, tabbas duk abin da za ka zo mishi da shi, ko da dai zai amince ne, to sai ya tsaya ne ya yi tunani, sai ya tsaya ya yi amfani da iliminsa, ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa, ya tsaya ya lura akan abin yadda yake tafiya, ya ga idan zai shiga ne ko a'a. Amma shi wanda bai karatu ba, kana zo masa da irin wannan tayin, kai tsaye ne zai yarda ya amince ya shiga. Wannan ita ce hanya ta farko, rashin ilimi. Za ka same su ne suna zuwa suna yi wa mutane waɗanda su ba su yi karatu ba a cikin rayuwarsu, suna wasa da hankalinsu ne ta yadda za su iya shiga cikin wannan ta'addancin. Idan muka ɗau misali akan 'yan bara, ni na yi imani na yarda cewa da yawa daga cikin 'ya'yansu suna faɗawa ne cikin wannan ta'addancin. Ni tun da nake har yanzu ban taɓa ganin ba 'Ya'yan Sumayya waɗanda ga su sun girma kuma suna yin wani aiki ne can na daban a cikin rayuwarsu. Ni ban taɓa ganin 'ya'yan Sumayya ba. Na tsaya ne na tambayi kaina, to su 'ya'yan Sumayya ina ne suke shiga a cikin rayuwa kenan? Saboda idan ka dibe su yanzu sai ka ga kowace mace tana riƙe da yaro biyu ko yaro uku, amma ba za ka taɓa ganin ba sun girma tare da ita. Can gaba tabbas ne za su iya rabuwa tare da ita. To ina ne suke tafiya kenan? Wani aiki ne suke samu suna yi a cikin rayuwarsu? Shin su ma barin ne za su ci gaba da yi ko kuma dai suna faɗawa ne cikin wannan ta'addancin? Wannan abin tambaya ne. Ai su ma 'yan bara sun kasance ne yaran su ba karatu suke yi ba, saboda yaro tun yana ƙarami ake jan shi ana tafiya ana bara tare da shi, ake koya masa son kuɗi, ake koya masa yadda ake roƙon mutane. Yanzu wanda tun yana ƙarami aka koya masa irin waɗannan abubuwa, aka koya masa son kuɗi, aka koya masa roƙon mutane, shin idan ya girma wani abu ne ba zai iya yi ba? Domin wannan zai sa yaro ya taso cikin taurin rai, yaro zai taso ne cikin zafin nama, yaro zai taso ne ya kasance duk abin da dai zai yi shi ne domin ya samu kuɗi, to zai yi wannan abu. Yanzu idan ka tsaya ka auna yaran su da yaran da ake samu waɗanda su ba bara suke ba, za ka ga cewa rayuwarsu ta bambanta sosai. Za ka ga cewa yaran su idanunsu sun fi buɗewa sosai akan yara waɗanda su ba bara ne suke yi ba. Za ka ga cewa yaran su mutane ne waɗanda ba su da ma tsoro a cikin idanunsu, alhali su kuma yaran da su ba su taso cikin bara ba ya kasance ne suna da kulawa sosai. Kaga duk waɗannan abubuwa ne da ke sawar mutane su iya faɗawa a cikin ta'addanci. Mun sani duk wanda kaga cewa ya shiga cikin wannan ta'addanci tabbas mutum ne wanda idanunsa sun riga da sun zare, mutum ne wanda baya taba tsoro, ya san da cewa a kowane lokaci zai iya mutuwa, amma duk da wannan kuma zai shiga ne a cikin wannan ta'addancin. Kenan wannan shi ma wata hanya ce. Waɗannan 'yan baran yaransu da yawa su ma suna faɗawa ne cikin wannan ta'addancin. Ya kamata a kula sosai. Wata hanya da ake amfani da ita domin saka mutane a cikin ta'addanci shine za a haɗa ne ƙabila da ƙabila. Idan misali akwai wata ƙabila da ita an maida ta ne baya, ana ganin cewa ita ba kowa bace a cikin ƙasa, to sai ka samu shugabanni waɗanda ke ɗaukan yaunin wannan ta'addancin za su tafi ne inda wannan ƙabilar su ba su bindigogi su ce daga yau kuma ku tafi cikin gari ku ƙwato haƙƙinku. Daga yau ya kamata a ce kuma ku iya sanar da jama'a cewa kuma kun kai, ku iya sanar da su cewa ai kuma mutane ne kamar sauran jama'ar ƙasa. Wannan ita ma wata hanya ce da ake amfani da ita. Za a tafi ne cikin daji a samu wata ƙabila wadda aka maida ta cewa kamar dai kabila ce mai zaman kanta cikin daji, za a ba su makamai ne a ce ku shiga cikin gari ku je ku kaddamar da hari saboda kuma ku iya kwatan haƙƙin kanku. Kuma ko sai kaga sun amince sun yi, sai kaga cewa suna tunanin cewa tabbas abin da aka faɗa musu da gaske ne, ai ya kamata su iya kwato haƙƙin su, ai ya kamata su nuna wa jama'a cewa su ma mutane ne. Ta hanyar me? Ta hanyar amfani da bindigogi, ta hanyar yin garkuwa da mutane, ta hanyar kai hare-hare a ko'ina a cikin gari, ta yadda da aka ce suwaye suka kai hari a ce kabila kaza ce. Kenan wannan zai sa mutane su riƙa tunanin cewa ai su ma sun kai yanzu, wannan zai sa mutane su riƙa tunani da su. Duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda ake amfani da su domin a saka mutane cikin ta'addanci. Wata hanya da ake amfani da ita domin saka mutane a cikin ta'addanci ita ce ta hanyar amfani da matasa mara aikin yi waɗanda su shaye-shaye ne suka sani. Ma'ana za a zo ne a samu wata tawaga ta jama'a ta matasa, a same su a cikin sirri, a yi magana da su, a fara magana da su ɗaya bayan ɗaya, a zo a yi musu wani tayi, a gaya musu cewa daga yau za ku samu aikin yi ne, za mu ba ku ƙwayoyi, za mu ba ku kuɗaɗe, za mu ba ku makamai, abin da muke buƙata gare ku shine ku ƙaddamar da hari a wuri kaza. Kenan za a kulla kamar wani nau'i ne na yarjejeniya tsakanin su waɗanda suka zo su ba da aikin kai hari da kuma waɗannan matasan da su ne za a yi amfani da su domin a kai hari. Kenan kun ga da yawa daga cikin matasan za su amince ne, matasa ne waɗanda ba su da aikin yi, waɗanda su ba su ma san ma abin da za su yi ba a cikin rayuwa. Kasancewar yanzu su ma an zo an ba su kuɗi, an ba su ƙwayoyi, an ba su bindigogi da makamai da dai sauran abubuwan da suke buƙata, wannan zai sa ne su yarda su ƙaddamar da abin da aka ba su labari a kai. Yanzu ka sa ka duba, shi wanda ya zo ya baka wannan aikin, me yasa shi ba zai tafi da kansa ba ya kai wannan harin? Me yasa zai amfani da kai ne domin ya kai harin? Domin tabbas waɗanda ake amfani da su cikin wannan ta'addancin mutane ne waɗanda an san da cewa za su iya mutuwa ne a kowane lokaci, kuma akwai manyansu waɗanda su ne suke saka su. Idan kai tunani me yasa shi wanda ya zo saka ka wannan aikin shi ba zai tafi ba tare da ku a kai harin tare da shi, ya san da cewa rayuwarsa tana da tsada, ya san da cewa mutuwa sau guda ne ake yin ta. Idan ka mutu sau guda shi kenan, sai in mun haɗu a lahira kenan Idan aka tashi tashin kiyama. Ya san da wannan, ya san da cewa shi ba zai iya wasa da rayuwarsa ba, kenan kai zai yi wasa ne da rayuwarka ta yadda idan aka kashe ka kuma ba a kashe ka ba, shi burinsa ya cika, babu inda zai yi asara. Abin da yake buƙata shine a kai hari a wuri kaza kuma ko an kai, duk waɗanda za su rasa rayukansu a wannan wurin, duk wannan bata dame shi ba. Waɗanda suka yi rai shine zai ci gaba da mu'amala tare da su. Matasa, ku kula sosai, ku iya sanin abubuwan da kuke yi, ku iya sanin matakan da kuke ɗauka a cikin rayuwa. Ku san da cewa rayuwa sau guda ne ake yin ta, ko kuma in ce dai mutuwa sau guda ne ake mutuwa a nan duniya. Babu wai zancen idan ka mutu yau a cikin duniya, gobe za a haife ka ne can wata ƙasa can ta daban. A'a, idan ka mutu yanzu shi kenan, sai dai mun haɗu a can filin kiyama. A taƙaice, waɗannan su ne hanyoyin da aka yi amfani da su domin a saka mutane a cikin ta'addanci. Na gaya muku cewa ba za mu iya sanin gaba ɗaya ba yadda system ɗin nasu ke tafiya, yadda suke saka mutane a cikin ta'addanci, sai dai mu iya hasashe, mu iya gano wasu daga cikin hanyoyin, amma abu ne mai wuya ka iya cewa wai ka gano gaba ɗayan shirin su, ka gano yadda suke shiga a cikin wannan ta'addancin. Amma babbar tambaya a nan ita ce, shin wannan ta'addancin gwamnati tana da hannu ne a kai ko a'a? Wannan abu ne shi ma da ya kamata a ce mutane sun yi nazari, sun yi tunani a kai, domin abu ne wanda yake ba mutane mamaki sosai. Ta ya waɗannan mutane suke samun makamai? Ta ya ne suke samun bayanai a kowane lokaci? Domin bayan makaman da ake ba su, ana ba su ne bayanai kuma. To a cikin wannan yanayi gwamnati me take yi kenan? Gwamnati wani irin sakaci ne da ita har waɗannan makamai suke samun damar isa ga waɗannan 'yan ta'adda? Wani sakaci ne ga gwamnati har take ba da damar wai bayanai su isa ga waɗannan 'yan ta'adda su ƙaddamar da harin su inda suke so? Wani rauni ne ga gwamnati da zai kasance wai 'yan ta'adda su zo su kai hari, su gama su yi duk abin da suke so, sannan su tashi su koma inda suke ba tare da wai an kama su ba? Wani rauni ne, wani sakaci ne ga gwamnati kenan? Kun ga wannan duk abubuwa ne da ya kamata a ce mun tsaya mun yi nazari a kansu. Abubuwa ne waɗanda gaskiya akwai wani abu a ƙasa, domin abin yana ba mutane mamaki sosai. Mun sani a cikin kowace ƙasa ta duniya yanzu ya kasance ne duk wasu abubuwan da ke shiga da fita gwamnati tana da ido ne a kansu. Ina nufin gwamnati ta saka ido ne a kansu, ma'ana babu abin da zai shigo ko kuma abin da zai fita face sai gwamnati ta san wannan abu ba. A cikin wannan yanayi da ake ciki, ina gwamnati kenan wajen irin yadda ake shigo da makamai waɗanda 'yan ta'adda ne za su yi amfani da su a cikin ƙasa? Me yasa gwamnati ba za ta iya kama irin waɗannan makamai ba? Me yasa har yanzu gwamnati ba ta kama manyan manyan mutanen da ba su ne ke saka 'yan ta'adda yin waɗannan ayyuka? Me yasa har yanzu? Domin waɗannan makamai na farko dai za a shigo ne da su a cikin ƙasa, daga nan kuma za a kai su ne har can inda 'yan ta'addan suke. To yanzu hanyar da za a bi har a kai ga waɗannan 'yan ta'adda, ina gwamnati take kenan da ba za ta iya gano waɗannan hanyoyin ba? Duk da cewa a shekarun baya akwai wani bidiyo da ya yawo irin cewa an nuna sojojin Faransa ga sunan sun shigo cikin wani jirgin nasu da suka kai can wani ɓangare a cikin daji, sai suka saki wasu makamai suna faɗuwa a ƙasa, sai kuma aka nuna cewa ga 'yan ta'adda nan suna zuwa ƙasa suna ɗauka waɗannan makamai da abinci da dai sauransu dai. Wannan shi ma dai abu ne wanda ba a sani bai dan da gaske ne ko a'a. Abin da muke fata shine Allah ya tsare mu na ƙasashenmu, Allah ya ba mu ikon shawo kan wannan matsalar da muke fama da ita ta ta'addanci. Kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyo, ku yi sharing ɗin shi, ku yaɗa shi a ko ina ta yadda mutane da yawa za su amfana a cikin rayuwarsu. Babban kuskuren da za ka yi shine rashin neman ilimi.